A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa masoya annabi, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A har yanzu muna nan a cikin bayaninmu na fassarar littafin Ahalari, a inda wannan shine zama na 11, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A karatunmu da ya wuce mun magana ne, mun kwana a daidai wannan waje inda ke cewa hatta ya timma wudu'ahu, har sai ya cika alwallan shi. A nan muka kwana insha Allah. Yau kuma za mu tashi ne a cikin bayanin fada'iluhu, ma'ana mustahabban alwalla, mustahabban alwalla. A nan za mu tashi a cikin littafin Ahalari insha Allah. Cewa fada'iluhu, mustahabban alwalla, na ɗaya at-tasmiyatu, shine faɗin bismillah, domin faɗin bismillah yana da matuƙar mahimmanci a cikin dukkanin al'amura gabaki ɗaya. At-tasmiyatu, faɗin bismillah. Sai na biyu wasiwaku, sai yin aswaki. Yin aswaki idan za a yi sallah yana da matuƙan mahimmanci, sunna ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wazza'idu, da kuma abin da ya ƙaru ala gaslatul ula, bisa wankewan farko, mana wankewa na biyu da wankewa na uku, wannan duka mustahabbi ne idan har Allah ya sa wankewan farkon ya wadatar ga baki ɗaya. Na biyu sai ya zamto sunna, na uku ya zamto mustahabbi. Ma'ana wankewan fil wajhi, a cikin huska, wal yadaini, da hannaye guda biyu. Wanke na uku da kaza da sauransu, wannan mustahabbi ne. Wal bud'atu, da fara wannan alwallan, a da fara shafen kai, bi muqaddamir ra'asi, ta farkon kai. Idan za ka yi shafen kai, ka fara wannan shafen ta farkon kai, wannan mustahabbi ne. Wattartibu, da jerantawa, wattartibu sunani, da jeranta sunnoni yadda aka tsara maka a cikin alwalla, daga wannan sunnan sai wannan sunnan. Waƙillatul ma'i, da karanta ruwa, alal udwi, akan gaɓoɓinka. Wata ƙadimul yumna, da gabatar da ɓarayin dama, alal yusra, akan hagu. Wayajibu, ya wajaba, tahalilul asabil yadaini, tsatsefe ‘yan yatsun hannaye duka in aka zo alwala tsatsefe. Wa yustahabbu, an so, fi asabi'ir rijlaini, a cikin tsatsefe ‘yan yatsun ƙafafuwa. Wayajibu, ya wajaba, wayajibu, ya wajaba, ta halilin lihiyati, a tsatsefe gashin gemu, alhafifati, mai sauƙi, ma'ana wanda bai da yawa kenan, fil wudu'i, a cikin alwalla. Dunal kasifati, banda Gashin gemun mai yawa dumgus wanda ya cika, banda shi duna shi ba wajibi ne sai ka tsatsefe shi ba. Waya jibbu tahaliluha, ya wajaba a tsatsefe wannan gashin gemun mai yawan filgusli, a cikin wanka na janaba ko sauransu dai. Walau kanar kasifatin, ko da wannan gashin ta kasance mai yawa ne, to lallai a tabbatar an tsatsefe shi. Wannan abin da ake karantar da mu kenan a cikin wannan karatun namu insha Allah. Kamar yadda muka sani cewa yanzu akwai bayanin yaya abubuwan suke tafiya insha Allah, kamar yadda ke karin bayani, kamar yadda ya ce wa fada'ilu, mustahabban alwala, a tasmiyatu, faɗin bismillah. Domin faɗin bismillah a cikin dukkanin lamura yana da matukan muhimmanci bisa umarni ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau duk wanda duk in za ka yi ci abinci, Bismillahir rahmanir rahim. In za ka zauna, Bismillahir rahmanir rahim. In za ka sa abin sa'an riga, Bismillahir rahmanir rahim. Ai ta addu'o'i a ta biya Bismillahir rahmanir rahim. Sannan wasiwaku, da yin aswaki. Aswaki na da matukan muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda san shi da aswaki, annabi ke cewa laula an ashukka ala ummati la amartuhum biswaki fi kulli salatin. Annabi ya ce da ba din kar in matsa ma al'umma na ba, da na umarce su da su dinga yin aswaki a cikin kowane sallah idan za su yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya faɗa. To kaga yin aswaki yana da matukan muhimmanci. Lallai a tsaya tsayin daka in za a yi sallah a riƙa yin aswaki. Inda aswakin a yi, in babu shi a sa hannu a goge baki da kyau, domin aswaki yana da matukan muhimmanci, domin yakan ƙara ma mutum lafiya a jiki, kuma yakan ƙara ma mutum, annabi ce yana sa baki ya daina wari, kuma yakan ƙara ƙarfin haƙora da sauransu dai. Wa za'idu ala gaslatul ula, haka nan da wankewa abin da ya ƙara ma'ana bisa wankewan farko zuwa wankewa na biyu zuwa na uku, a tabbatar lallai an bibiye wannan hannun an wanke shi ba a tare da wani lam'a ba. Fil wajhi, a cikin huska. Huska tsawonsa yana ɗauke ne daga goshi zuwa ƙarƙashin gemunka, sannan faɗinsa yana ɗauke ne daga kunni zuwa ga kunni, ko ina a tabbatar an bibiye shi da gaske. Sannan kuma ƙasan hancinka da ƙasan leɓɓanka duka, saman leɓɓanka da ƙasan leɓɓanka gaba kiɗa da kwarmi idanka, ko ina a tabbatar an bibiye su a cikin alwala. Wal yadaini, da hannaye, hannayen nan a tabbatar su ma an wanke sosai cikinsu da wajensu. Wal bada'atu, da fara shafan kai, bi muqaddamin ra'asi, da muqaddamin ra'asi, da farkon kai. Ma'ana in za ka fara alwala sai ka fara wannan alwallan da farkon kanka gabaki da shi za ka fara wannan, da shi za ka fara farkon kanka kenan. Sannan wannan mustahabbi ne. To abin da ake maka magana, ashe idan mutum ya kasance cewa ya fara ta ƙeya zuwa ga goshinsa, wannan lallai lallai wannan alwalan nashi ta yi, ba za a yi shafan kan nashi ta yi, ba za a ce ba ta yi ba. Wal bada'atu, da farawa, bi muqaddamin ra'asi, da farkon kai. Watartibu sunani, da kuma jeranta sunnoni daga wanke hannu zuwa shaƙa ruwa zuwa fyacewa. Haka haka za ka ɗauke su, ba wai ka dinga jirkita su kamar yadda aka tsara maka su a tsara ba. Waƙillatul ma'i, da karanta ruwa, kar ya zo alal udu akan gaɓoɓi, saboda kaga arhar ruwan kawai ka dinga sakin ruwa ta a'a, wannan gulu a cikin alwala kenan. Bai kamata ba a ce mutum yana ɓanna da ruwa, wannan ba bisa koyarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Daidai kowa in zai alwallan ya ɗiba ruwan daidai fatan jikinsa. Wani fatan jikinsa yana da kaushi, wani fatan jikinsa yana da taushi. Kowa ya ɗiba abin da zai ishe shi ba tare da ɓanna ba, ba kuma tare da ƙwauro ba wanda za a zo ana maintaining ɗin ruwan a ce ba zai kai ba ne. Wata ƙadimul yumna, da gabatar da ɓarayin dama, alal yusra, akan hagu. Wannan Kowane irin aiki idan za ka yi shi, in dai har abin akwai dama akwai hagu, kar ka yadda ka riƙa yin abubuwa da hannun hagu. In dai dama ba yanayin halittar da Allah ya maka ba ne, duk abin da za ka yi ka fara gabatar da dama sannan hagu. Idan ka je ɓarayin wanka, shi ma kan ce a fara ɓarayin dama kamin hagu. To alwallan ma a fara wanke hannun dama sannan hannun hagu, soko kafan dama sannan kafan hagu. Wannan shine koyarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai gashi yanzu irin wani lokaci ya zo mana, za ga wai waɗansu ko wayewa ne ko tsaban yahudanci ne ta shige mutum, shi ɗan boko ne, wai sai ga mutum zai ci abinci amma wai sai ya riƙa cin abinci da hannun hagu. Wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koya mana kuma ya gaya mana yadda za mu yi. Annabi ya hana mu mu riƙa cin abinci da hannun hagu. Duk wanda yake cin abinci da hannun hagu, wannan kuskure ne, ya ƙoƙari ya gyara, domin Annabi ya ce mu 'yan hannun dama ne. 'Yan hannun dama su ne 'yan gidan aljanna, 'yan hannun hagu su ne 'yan gidan wuta. Allah ya nisanta mu da gidan wuta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yajibu tahlil asabil yadaini, wajibu ina wajaba, ya wajaba tahlil asabil yadaini, tsatsefe 'yan yatsun hannu. In ka zo alwala, duka yatsun nan naka guda 10, na dama na dama biyar, na hagu biyar, ko ina a tabbatar an tsatsefe shi, an bibiye su cikinsu da wajensu da kwiɓinsu gaba kiɗa an tsatsefe su. Wannan shine wajibi ne ake magana. Wa yustahabbu, an so, fi asabi rujulaini, ma'ana mustahabi ne, an so fi asabi rujulaini a tsatsefe 'yan yatsun kafa. Kaga a nan wajen shi na yatsun kafa ba wajibi ba ne, amma an so bisa kamala da ingancin alwallanka ka tabbatar ka tsatsefe shi ma yatsun kafafuwan naka ta samansu da ta ƙasansu. Wannan shine abin da ake so kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waya jibbu, ya wajaba tahlilul lihiyati, tsatsefe gashin gemu, alhafifati, mai sauƙi. In kana da gemu ba mai yawa sosai ba, to wajibi ne idan har ka zo za ka yi alwala ka bibiye wannan gemun, ka tabbatar ruwa ta sami har ƙarƙashin gashin naka, ya taɓi fatanka. Wannan shine koyarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne fa wannan, duk wanda baya wannan ya bar wajibi daga cikin alwallansa. Fil wudu'i, a cikin alwala, dunal kasifati, banda mai yawa. Kaga a nan wajen shari'a sabanin hankali kenan. Shari'a sabanin hankali. A ka'ida inda zaka sa hankali ne sai ka ce ai mai yawan nan ne ya kamata a bibiye shi domin ruwa ya shiga can ƙarƙashin gemu. Amma da yake nan shari'a ne, sai aka ce dunal kasifati, banda koma bayan, banda mai yawa. Mai yawa shi kana shafan saman shi kawai shi kenan, ba dole ne sai ka shafi ƙarƙashin shi ba. Amma kuma inda aka sanya maka waye jubbu, aka ce ya wajaba ta haliluha, a tsatsefe wannan gashin gemun, filgusili, a cikin wanka. In za ka yi wankan janaba ko wankan haila ko wankan nufasi, ko kuma in za ki wankan nufasi, ko kuma za a yi wankan idi, ko za a yi wankan juma'a da sauran dai wanka na ibada, to lallai an ka je wankan a tabbatar gemun na an bibiye sosai, ruwa ya shiga ƙarƙashinsa kamar yadda aka umarce mu. Walau kan kasifati, ko da gemun na ya kasance mai yawa ne, to a nan wajibi ne mutum ya bibiye wannan gemun nasa, ruwa ya shiga ciki. Allah ya taimake mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure a ciki, Allah ka yi mana gafara ga baki ɗaya. Wannan karatun da muke yi, Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da muka faɗa, Allah ya ba mu ladansa. Allah ya ƙara mana basira da ganewa da fahimta albarkacin manzon Allah. Kuma Allah ka biya mana bukatunmu saboda arzikin manzon Allah. Allah ya ƙarfafe mu saboda mutuncin manzon Allah. Allah ya dafa mana saboda suturan da Allah ya mu Annabi Muhammadu. Kowa da damuwansa Allah ya ɗauke masa. Duk abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu, abin da muke nema kuma Allah ya sada mu da shi gabaki ɗaya, da ni da ku gabaki ɗaya. Allah ka dinga nuna mana Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya tabbatar da mu a cikin masoya annabi na haƙiƙa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna tawassali da matsayin manzon Allah, muna tawassali dukkanin ibadun manzon Allah. Allah ka sa mu dinga zuwa muna ziyartar annabi. Allah ya ka sa mu dinga zuwa ziyarar annabi. Allah ya kawo mana sanadin da za mu je mu dinga ziyarar annabi, albarkacin shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.